Sashen Hausa na BBC ke magana kan mita 13 da 11 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka da ma shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da kasancewa tare da mu a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewa yayin da ake cika shekara 3 da mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine, shugabannin ƙasashen Turai na ci gaba da nuna goyon bayansu ga shugaban ƙasar Vladimir Zelensky. Ƙungiyar agajin likitoci ta Médecins Sans Frontières ta sanar da dakatar da ayyukanta a sansanin 'yan gudun hijira na Zamzam da ke arewacin Darfur. A Najeriya, rahotanni na cewa ƙasar gumin ɗan bindigar nan Bello Turji ya sake kafa wata sabuwar daba a yankin ƙaramar hukumar Sabon Birni a jihar Sokoto, inda yake ci gaba da garkuwa da mutane da kuma ƙaƙabawa garuruwa haraji.
Sun je wani ƙauye sun ɗauki mutum biyar, sun aza kuɗi naira 250,000 50, suka aza ma garuruwa naira miliyan 25 na mutumin su da aka kashe da kuma makamansu da aka halaka.
To har yau dai a Najeriya, ƙungiyar malaman jami'o'i reshen jami'ar jihar Kaduna ta sanar da janye yajin aikin da ta shiga a makon da ya gabata, amma da sharaɗin cewa za su koma yajin aikin muddin gwamnati ta yi watsi da bukatunsu.
Ba san yajin aiki ba muke, amma kaga mun je yajin aiki ya zama dole ne mu je yajin aiki na saboda gwamnati sun ƙi jin malamai, su ma 'yan ƙasa ne, su ma ya kamata a ce abin da yake nasu a basu.
To muna ɗauke da waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotannin, amma sai bayan Aisha Sharif Baffa ta karanto labaran duniya.
Yayin da aka cika shekaru 3 da mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine, ƙawayen Ukraine da dama sun ƙara tabbatar da ƙara bayar da haɗin kai da kuma taimakon su ga ƙasar. Yawancin ƙasashen da suka halarci taron da aka yi wato da ake a Kiev sun nuna rashin goyon bayan su ga matakin da Trump ya ɗauka na gudanar da tattaunawar zaman lafiya da Rasha. Sun ce dole ne idan za a yi tattaunawar a sanya Ukraine da Tarayyar Turai a ciki domin a tabbatar da an yi komai a cikin adalci. Shugabannin ƙasashen ƙungiyar Tarayyar Turai sun yi kira ga ƙasashen nahiyar da su tsaya kan matsayarsu ta kare kansu daga duk wata barazana daga Rasha ko kuma Amurka. Mutumin da zai zamo jagoran gwamnatin Jamus na gaba, Friedrich Merz, zai tattauna ta tsawon makonni domin kafa sabuwar gwamnatin haɗaka. Ya ce a shirye yake tattauna da jam'iyyar SPD domin kafa gwamnatin haɗaka zuwa nan da watan Afrilu mai zuwa.
Zusammen mit den Mandaten der Sozialdemokraten, die auf 120
Ya ce tare da 'yan majalisun dokokin jam'iyyar SDP su 120 da kuma namu 328, ko shakka babu muna da damar kafa gwamnatin haɗaka kuma shine abin da muke so. Shugaban jam'iyyar Christian Democratic ya soke yiwuwar yin aiki tare da jam'iyyar AfD mai tsananin ra'ayin riƙau wadda ta zo matsayi na biyu a zaɓen da aka yi a jiya Lahadi. Jam'iyyar ta AfD dai ta sake yin kira da a kawo ƙarshen amincewar da aka yi a siyasance bayan kammala yaƙin duniya na biyu wanda ya hana ta karɓar mulki. Mr. Merz ya ce babban abin da zai sanya gaba shine ƙara ƙarfafawa Tarayyar Turai gwiwa ta yadda da sannan hankali za ta zama mai cikakken 'yanci daga Amurka. Shugabannin ƙasashen China da Rasha sun tattauna ta wayar tarho. Xi Jinping ya shaidawa Vladimir Putin cewa China na son ganin Rasha da sauran masu ruwa da tsaki sun yunkura domin warware rikicin da ake a Ukraine. A nasa ɓangaren, Mr. Putin ya bayyana wa Mr. Xi yadda tattaunawarsu ta kasance da gwamnatin shugaba Trump. Shugabannin ƙasashen biyu wato Rasha da China sun ƙara tabbatar da dangantakar da ke tsakaninsu ta kud da kud. China dai ba ta taɓa yin Allah wadai da mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine ba, sannan kuma ko da yaushe tana ƙara ƙarfafa harkar cinikayya a tsakaninsu. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙungiyar likitocin agaji ta Doctors Without Borders ta dakatar da ayyukanta a sansanin 'yan gudun hijira na Zamzam da ke arewacin Darfur saboda ƙaruwar rikici a yankin. Ƙungiyar ta ce halin da ake ciki na rashin tsaro na matuƙar yi wa aikinsu na samar da taimako a sansanin da ke da mutane kusan 500,000 wanda kuma ke fama da matsananciyar yunwa wahala. Asibitin da suka samar a sansanin ya yi wa marasa lafiya da aka harba fiye da 100 magani duk da gwabzawar da ake tsakanin sojojin ƙasar da kuma dakarun RSF.
The organization also fears for the safety of its staff as the RSF.
Wakilin BBC ya ce ƙungiyar na kuma nuna fargaba akan tsaron lafiyar ma'aikatanta yayin da ƙungiyar RSF ke ƙara zafafa kai hare-hare kan fararen hula. Rikicin ƙasar wanda aka shafe shekaru 2 ana yi ya raba mutum miliyan 12 da muhallansu da kuma jefa 'yan ƙasar da dama cikin matuƙar buƙatar agaji.
Jami'ai a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo sun ce faɗan da ake a gabashin ƙasar ya yi sanadin mutuwar mutum 7,000. Prime Minister Judith Suminwa ya shaidawa taron da hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya ke yi a Geneva cewa akwai wasu mutum kusan 500,000 da ba su da wajen zama bayan lalata sansanonin 'yan gudun hijira da aka yi. Da yake jawabi a wajen taron da ake a Geneva, babban sakatare a Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi kira da a kawo ƙarshen zub da jinin da ake.
In the Democratic Republic of the Congo, we see a deadly whirlwind of violence.
Ya ce a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo mun ga yadda rikicin ya ƙazanta da kuma irin yadda ake take haƙƙin ɗan adam wanda 'yan tawayen M23 da ke samun goyon bayan Rwanda ke yi. Ƙungiyar tawayen ta M23 da ke samun goyon bayan Rwanda ta ƙwace manyan yankuna, ciki har da birnin Goma da kuma Bukavu, abin da ya daɗa sanya fargabar cewa rikicin zai ƙara faɗaɗa wato faɗaɗa. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
Na gaida Aisha Sharif Baffa da labaran duniya. Yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin, kuma za mu faro ne daga ƙasar Ukraine, inda shugaban ƙasar Volodymyr Zelensky ke karɓar bakuncin shugabannin ƙasashen Turai da dama da kuma Firaministan Canada a birnin Kiev, yayin da suke nuna goyon bayansu a lokacin da mamayar da Rasha ta yi wa ƙasar ke cika shekara 3. Ƙawayen Ukraine dai na fafutukar mai da martani kan manyan sauye-sauyen da aka samu a ƙawancen ƙasashen ƙetare da Amurka, ciki har da shawarar da Donald Trump ya yanke na ci gaba da tattaunawar sulhu kai tsaye da Moscow. Ga rahoton Abdu Halilu.
Masu goyon baya sun taru a Kiev, wasu kuma sun halarci taron ta sadarwar intanet, suna ta nanata cewa babu wata magana tattaunawa kan Ukraine ba tare da halartar Ukraine ba, babu magana kan Tarayyar Turai ba tare da halartar Turai ba. Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya sanar da cewa Ukraine ta buƙaci ta kasance a tsakiyar duk wani mataki na ɗaukar hanyar samar da zaman lafiya, kuma babu wata yarjejeniya da za ta zama ingantacciya ba tare da tabbacin tsaro a nan gaba ba.
President Trump has changed the global conversation over the last few weeks.
A cikin 'yan makonnin da suka gabata, Shugaba Trump ya sauya tattaunawa da ƙasashen duniya suka yi, kuma ya samar da wani hurumi. Yanzu ya zama dole mu samar da 'yanci na tushe. Idan muna son zaman lafiya mai ɗorewa a Ukraine, dole sai mun zauna kan teburi, kuma tattaunawa ta kasance kan 'yancin Ukraine tare da samar da cikakken tsaro.
Babbar jami'ar hukumar Turai, Ursula von der Leyen, ta sanar da cewa takaddamar Ukraine domin rayuwa ya kasance muhimmin abu ga Turai.
The war in Ukraine remains the most central and consequential crisis for Europe's future.
Yaƙi a Ukraine ya kasance babban abu mai haɗari ga makomar nahiyar Turai. Putin na ƙoƙari ƙwarai fiye da kima domin ya nasara a wannan yaƙi. Burin shi ya mamaye Ukraine, kuma mun san abin da zai faru a gaba saboda ya riga ya faru tuntuni. Ba wai kawai makomar Ukraine ba ake gani ta dakushe, makomar nahiyar Turai ma za ta dakushe.
A saƙon bidiyo zuwa ga taron, shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya sanar da cewa ƙasar shi za ta kasancewa tsaye-tsayin daka daga ɓangaren Ukraine, tare da jaddada cewa taki a tsaye take domin tattauna maganar zaman lafiya da dole sai Ukraine ta halarta. Bugu da ƙari, shugaban ƙasar China Xi Jinping ya tattauna ta waya da takwaran shi na Moscow Vladimir Putin akan wannan lamari daidai lokacin da Rasha ke cika shekaru 3 da mamayar Ukraine. Shugaba Xi Jinping ya sanarwa Mr. Putin cewa dubarun ci gaba da manufar waje na China da Rasha da daɗu ne, kuma babu wata hulɗa da za ta iya kawar da su.
To a gaida Abdu Halilu da wannan rahoto. To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda a yau ne kwamitin Majalisar Dattawa kan harkokin kuɗi ke zaman sauraron ra'ayin jama'a game da ƙudurorin harajin nan huɗu da suka janyo cece kuce waɗanda shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gabatar wa majalisa. Ƙungiyoyin fararen hula da dama waɗanda tun bayan gabatar da ƙudurorin suka kasance cikin masu adawa da su sun halarci zaman. Abokin aiki na Khalifa Shehu Dokaji ya halarci zaman, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Nabeela Mukhtar Uba game da yadda zaman ya kasance.
To Nabila, yadda zama ya kasance shine shugaban majalisar dattawan Najeriya Sanata Godswill Akpabio shine ya fara jagorantar zaman da aka fara na sauraron ra'ayin jama'a kan batun wannan doka ta batun haraji da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gabatar majalisa. Kuma a cikin jawabin da ya gabatar na buɗewa, ya ja hankalin mahalarta wannan taro.
Da su fito su faɗo duk inda suke ganin cewa suna da damuwa da kuma wasu ƙarin shawarwari ma da suke so su bayar wajen inganta hanyoyin samar da kuɗi, wanda kuma daga nan ne shi ma ministan kuɗi na Najeriya shi ma ya tashi ya gabatar da nasa jawabin da kuma irin abubuwan da yake fatan shi ma ganin cewa a ƙarshen wannan zama za a samar da kuma har ita kanta majalisar ta kai ga ta kammala dukkan wani kaza da tsifa akan wannan kuɗi.
To Dokaji, su wane ne suke halartar wannan zama?
To akwai ƙungiyoyi da yawa, Nabila, kama daga ɓangaren masu harkar akanta, wato harkar akawu kenan, wanda duka kusan da rukuninsu daban-daban suna nan. Akwai ɓangaren zuba jari suna nan, sannan akwai ƙungiyoyi da rajin yaƙi da cin hanci da rashawa wanda su ma suna nan. Kuma ƙari a kai shine a shugaban kwamitin majalisar dattawa da ke kula da ɓangaren kuɗi, Sanata Sani Musa daga jihar Neja, shine yanzu yake jagorantar a sauraron ra'ayin jama'a da ake bayan da shi shugaban majalisar dattawa ya fita domin ba su dama su ci gaba. Kuma akwai sauran sanatoci irin su Sanata Abdul Ningi da su Sanata Adamu Aliero da sauran su irin su Sanata Manguna da sauran sanatoci da ma suke daga kudancin Najeriya wanda suna cikin kwamitin, ana zama tare da su kuma ana kiran rukuni-rukuni domin su su gabatar da jawabi ko takaitaccen muradai da abubuwan da suke so su ga cewa an kawo sauyi a cikin wannan doka.
To menene abu na gaba bayan wannan zama na sauraron ra'ayin jama'a game da wannan ƙudiri?
To bayan an gama sauraron ra'ayin jama'a, dama da shi ne mataki na gaba za a sake komawa da wannan batu ko rahoto da shi kwamitin kuɗi na majalisar dattawa zai je gaban zauren majalisa ya gabatar musu da cewa ga abin da aka tattauna ko ra'ayoyin jama'a da aka saurara ga abin da suka ce, wanda kuma a nan ne za a yi muhawara bayan an masa karatu na uku. Daga nan shine sannan da muhawarar da za a yi a nan ne zai tabbata cewa kudirin zai samu wucewa ko kuma a'a za a sake masa wani gyara da wanda kuma daga nan shine za a samu makomar shi wannan kuduri.
To abokin aiki na Khalifa Shehu Dokaji kenan daga zauren Majalisar Dattawan Najeriya. To har ila yau dai muna Najeriya, inda al'ummar Sabon Birni da ke jihar Sokoto suka ce rikakken dan bindigan nan Bello Turji yana nan a ƙauyen kansu, inda yake ci gaba da garkuwa da mutane da kuma sanya masu haraji. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da rundunar sojin ƙasar ke cewa tana bibiyar Turjin kuma nan ba da jimawa ba za ta ga bayansa. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Mukhtar.
Al'ummar yankin ƙaramar hukumar Sabon Birni ta jihar Sokoton sun ce yanzu haka Bello Turji ya kafa sabuwar daba a yankinsu, inda yake tura yaransa su aikata barna a ƙauyukan yankin. Sun ce Turji da yaran nasa sun dawo da kai hari akan ƙauyukan ne bayan janyewar dakarun Najeriya da a baya suke barin wuta a maɓoyar 'yan bindigar. Honorable Aminu Boza, ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Sabon Birni ta Arewa a majalisar dokokin jihar Sokoto, ya ce dama can sai da suka yi gargaɗi akan hakan.
Cikin faɗan da aka yi, shi Bello Turji an kashe mishi yaro wanda kuma makamansu sun bata. Wannan abin da ya faru, sun je wani gari cikin ƙauyukanmu, garin Bauchi, nan yake gabacin Sabon Birni, kilomita 3 daga Sabon Birni Local Government. Sun ɗauki mutum 13 har da limami suna sallah. Sun je wani ƙauye sun ɗauki mutum biyar, sun aza kuɗi naira 250,000 50, suka aza ma garuruwa naira miliyan 25 na mutumin su da aka kashe da kuma makamansu da aka halaka. Mutanen nan na ƙauyukan nan ba su da kuɗin nan na biya. Sun haɗa kansu sun je sun samu shi Tuji ɗin a can inda yake gabacin Isa. So uku suna zuwa. Ko yau shiyaman nasu ya kira ni yau ɗin nan, ya ce akwai wani ma sabon wakili wanda shi Bello Turji ya sa. Ya zo ya same su ya ce shi ne sabon wakili wanda Bello Turji ya naɗa, ya zo gurin su ya karɓi kuɗi. Kuma duk ya zo wuraren garuruwan nan duk ya gaya musu.
Hakanan kuma Honorable Aminu Boza ya bayyana irin matakan da suke ganin ya kamata a ɗauka domin gaggauta samarwa jama'a sauƙin matsalar.
Abu ɗaya muke so gwamnatin tarayya ta ba da umarni jami'an tsaron nan su shiga daji su yi faɗa da 'yan ta'addan nan.
Honorable, kamar a ce ku da kuke a majalisa, wane mataki kuka ɗauka na kila kiran gwamnatin jiha da ce mata ya kamata ta ja hankalin gwamnatin tarayya akan wannan batu?
Abin da ya kamata a yi mun yi, ba abin da bamu nemi gwamnati ba ya yi. Gwamnoni sun je sun samu shugaban ƙasa, sun samu ministocin nan. Ko shekaran jiya, that is ran Friday, Juma'a kenan. Shi deputy gwamna, mataimakin gwamna na jihar Sokoto, ya je ya samu minista na tsaro ya yi magana da shi. Shekaran jiya din ma wanda a ce army staff ya zo nan Sokoto ya same shi, sun yi magana da shi.
Amma kaga babu abin da ya canza.
Na dai yi ƙoƙarin jin ta bakin hedkwatar tsaron Najeriya akan wannan batu, amma muƙaddashin kakakin hedkwatar, Group Captain Bukar Ali Ibrahim, wanda na kira ta waya, ya aiko da saƙon cewa yana wani aiki kuma ba zai iya magana ba. Sannan ban samu ansar saƙon da na aike masa da ke bayanin dalilin kiran nasa ta waya ba. Amma a wata hira ta daban da gidan talabijin ɗin Channels a Najeriya, babban jami'in tsare-tsare na hedkwatar tsaron Najeriya, Manjo Janar Emeka Onumajuru, ya jaddada cewa dakarun Najeriya suna bibiyar koman Bello Turji kuma nan ba da jimawa ba za su ga bayan shi. Dama dai rundunar sojin Najeriya ta sha jaddada cewa ta kusa ganin bayan Bello Turji, wanda ya yi ƙaurin suna wajen garkuwa da mutane da neman kuɗin fansa musamman a jihohin Zamfara da Sokoto. Badamasi Abdulkadir Muktar, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To da haka lokaci ya kawo mu ƙarfe 3:15 a garin Kasarawa da ke jihar Sokoton Najeriya, haka kuma lokacin yake a birnin Agadez na jamhuriyar Nijar. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu bari mu nufi jamhuriyar Nijar, inda a ranar Lahadin nan da ya gabata ne sojojin ƙasar Libya na Janar Khalifa Haftar suka kama shugaban ƙungiyar tawayen Nijar Mahmud Salah a garin El Gatrun da ke kudancin ƙasar Libya. Bataliya ta 87 ne dai na Marshal Khalifa Haftar ta kama shi. Ya zuwa yanzu kuma ƙungiyar da ya jagoranta bata fitar da wata sanarwa dangane da wannan batu ba. Ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
Rahotanni sun bayyana cewa an kama Mahmud Salani a gidan shi da ke Gaturin na ƙasar Libya tare da biyar daga cikin mayaƙan shi. Jagoran ƙungiyar tawayen FPL, Mahmud Salah, ya ƙirƙiri ƙungiyar a washegarin juyin mulkin da aka yi a ranar 26 ga watan Yulin 2023 da ya hambar da zababben shugaban ƙasar Mohamed Bazoum. Daga cikin buƙatun da ƙungiyar ta gabatar akwai batun neman a sako hamɓararren shugaban ƙasar tare da maido da tsarin mulkin dimokuraɗiyya. Ƙungiyarsa da ake zargi da alaƙa da ɓangarori da dama na ƙungiyoyi masu aikata laifuka da ke aiki akan iyakokin ƙasashen Nijar, Chad da kuma Libya, ta yi kirarin kai har-hare da dama tare da yin barazanar kai har-haren kan bututun man ƙasar, musamman a yankin mai na Agadem da ke arewa maso gabacin ƙasa. To ko me masana harkokin tsaro da diflomasiya ke cewa game da kaman na Muhammadu Salah? Abbas Abdulaziz ya bayyana ra'ayinsa kamar haka.
Abu ne mai babban mahimmanci. Na farko, na biyu, kowa ya san shi wannan Marshal Haftar yana da alaƙa musamman da ma'aikantan Yamai kenan. Babban nasara ce zan cewa ga shi shugaba Tchiani da yana tsammanin Marshal Haftar yana iya tabbas ana iya zancen cewa ana iya ba ma Nijar shi Mahmud Sale, da yake ma dai an ɗauki matakin cewa an yanke mai zama ɗan ƙasar Nijar, amma ba shi zai sa Nijar ta ƙi hukuntar da shi bisa ga abin da ya yi aikin asha an ka diba wajen kai hari ga bututun mai.
Sai da kuma a nasu ɓangare su ma masu fafutukar hida dimokuraɗiyya irin su Cangaca Lambo na ganin.
Ba ɗan ta'adda ba ne, ɗan tawaye ne mai ganin cewa an shimfiɗa adalci a duniya da ma musamman ma a Niger, kuma demokradiyya ta kafu. Kuma abu na biyu, Mahmud Salah bai dace su sojoji na Libya su kama shi ba saboda ba shi da ƙasa, ya zama a fatir tun da Niger ta ce ta soke takardar zama shi ta ɗan cikakken ɗan Niger. A fatir shi kuma iya samun kariya ta musamman ta ƙasashe. Shi ɗan tawaye ne ba ɗan ta'adda ba, kuma ɗan tawaye ba shi da bambanci da soji da ya kifar da gwamnatin farar hula wadda aka zaɓa da ƙarfin tuwo, saboda shi ma dai so ke kifar da gwamnatin nan ya samu mulki.
Wannan dai ba shine karo na farko ba da ake cafke Mahmud Sala, inda ko a watan Disamba 2019 jami'an tsaro na musamman na Nijar sun kama Mahmud Sala, inda aka zarge shi a lokacin da shirin gudanar da ayyuka don hana haƙo man fetur a arewacin ƙasar. A watan Agustan 2020, tare da wasu abokanan gwagwarmayar shi, Mahmud Sala ya ƙirƙiri ƙungiyar tawaye ta UFPR, inda ya kafa hujjar cewa ana cin hanci da rashawa da rashin shugabanci na gari, wanda a cewarsa shine ke mulki a ƙasar.
A jawabansa na wancan lokacin, Mahmud Sala ya kira da a hamɓarar da gwamnatin PNDS Tarayya, amma ya bayyana cewa ba shi da matsala ko guda da sojojin ƙasar. Don haka ya roƙi sojojin da su aiwatar da nauyin da ya rataye kansu na hamɓarar da mulkin wanda zai raunana ƙarfin sojin ƙasar da kuma haɗa kai da 'yan ta'adda. Wata guda bayan kafa ƙungiyar ta UFPR ne aka sake cafke Muhammadu Sala a Libya ɗauke da wasu makamai, kuma ko a wancan lokacin na kusa da Marshal Khalifa Haftar ne suka kama shi. A tsakanin shekarar 2020 zuwa 2023 ya ci gaba da ayyukan shi na tawaye, kuma da wuya ya kai hari kan cibiyoyin tsaro na ƙasar.
To rahoton Tchima Illa Issoufou kenan. To daga jamhuriyar Nijar sai mu koma Najeriya, inda ƙungiyar malaman jami'o'i wato ASUU ta reshen jihar Kaduna ta dakatar da yajin aikin da ta fara a ranar 18 ga watan nan na Fabrairu. Wata sanarwa da ta fito daga ofishin shugaban ƙungiyar ta ASUU reshen jami'ar ta jihar Kaduna ta ce an ɗauki matakin ne bayan kyakkyawar tattaunawa da ƙungiyar ta yi da gwamnatin jihar, inda ta bayyana niyyarta ta ɗaukar matakai domin magance matsalar malaman. Akan batun janye wannan yajin aiki ne na tattauna da Dr. Peter Adamu, shugaban ƙungiyar ta ASUU reshen jami'ar ta jihar Kaduna, ga kuma ƙarin bayanin da ya mun.
Last week mun je yajin aiki, gwamnati suka kira mu suka ce mu zo a zauna a ga yawan yadda za a yi a tattauna hanyoyin da ya kamata a bi a magance matsalolin da ya sa aka je yajin aiki. Mun cimma matsaya akan wasu abubuwan da ya kamata a yi da kuma lokacin da ya kamata a yi su. Da muka ga haka shi sa muka ce yajin aikin ai mun yi suspending, ba mu ce mun janye gaba ɗaya ba.
Na wucin gadi kenan aka janye yajin aikin yanzu.
Yauwa, an janye yajin aiki na wucin gadi a yanzu haka.
To akwai wani wa'adin lokaci da kuka ɗauka ne da za a biya muku bukatun naku?
A kasan abubuwan da ya sa muka je yajin aiki suna da yawa, ba ɗaya ba, ba biyu ba. So a kowanne akwai idan muka yi yadda cewa za a bi a magance su. A ba zan iya gaya maka cewa farar ɗaya mu ce ga wa'adin lokacin da muka bar, a'a. Yajin aikin mun janye, za mu duba mu ga abubuwan da gwamnati za mu koma mu ƙara cimma matsaya akan abin da za mu yi idan gwamnati ba su yi abin da ya kamata su yi ba.
To kuma wasu matakai ne kuka shirin ɗauka idan har gwamnati bata biya muku waɗannan bukatun ba?
Za mu iya koma yajin aiki idan abin da aka ce gwamnati su yi ba su yi ba. Ba wani sabon abu ne, kai ka san an daɗe ana haka. Amma ba abin da muke fata ba kenan. Ba abin da muke fata shine gwamnati idan suka ce za su yi kaza, lalle su ga cewar sun yi abin da ya kamata. Ba san yajin aiki ba muke. Amma kaga mun je yajin aiki ya zama dole ne mu je yajin aiki na saboda gwamnati sun ƙi jin malamai suna buƙata a su ma 'yan ƙasa ne, su ma ya kamata a ce abin da yake nasu a ba su. Kuma mu muna da yara a makarantar nan. Amma ya zama mana dole ne mu yi amfani da wannan method ɗin saboda mu sa gwamnati dole ta yi abin da ya kamata ta yi.
To baya ga batun kuɗi, akwai waɗansu buƙatu kuma da kuke bi?
Akwai wani abu gaskiya, jami'a an santa da zaman kanta. Kowace jami'a a duniya tana da dokarta, tana da wanda suke ake da su governing council, su suke duba abubuwan da ake yi a kullum. To mu a nan jami'ar namu muna son gwamnati su ba mu wannan damar abin da yake namu, kamar ta fannin ɗaukar ma'aikata, ta fannin a ce yara suna biyan wasu kuɗaɗe na ID card, na sports, da wasu kuɗaɗen da ake biya bai kamata a ce tana zuwa asusun gwamnati ba. Kamata ta je ta zo asusun ita jami'a saboda su amfani kuɗaɗen nan su yi abin da ya kamata a cikin makaranta. Amma aka je aka sa kuɗaɗen a wata asusu can daban, makaranta ba za ta iya tafiya yadda ya kamata ba. So shi ma wannan Yawwa, ana ce da shi autonomy.
Wato kuna so ku riƙa cin gashin kanku kenan.
In babu shi a jami'a za ga tunanin kamar jami'a zama kamar civil service.
Dr. Peter Adamu kenan, shugaban ƙungiyar ASUU reshen jami'ar jihar Kaduna. To har yau dai muna Najeriya, inda bisa ga dukkan alamu rikicin siyasa da ake fama da shi a jihar Osun bai kai ga tsagaitawa ba. Yayin da shugabannin jam'iyyun adawa biyu da kansiloli daga jam'iyyun APC da PDP suka yi barazanar mamaye ƙananan hukumomin a matsayin waɗanda aka zaɓa. To ko da yake gwamna Ademola Adeleke ya gargaɗi zababbun shugabannin na PDP da kar su je ofisoshin, jam'iyyar APC dai bata shiga zaɓen na ranar Asabar ba. Ga wakilinmu na Lagos, Umar Shehu Elleman, da ƙarin bayani.
Ana ci gaba da jijjibge jami'an tsaro na 'yan sanda da takwarorinsu a wurare masu muhimmanci da suka yi ƙaurin suna a lokacin tashi hankali. Sai dai kawo wannan lokaci kowane ɓangare na ci gaba da ikirari cewa su ne zaɓaɓɓun shugabannin ƙananan hukumomi da kuma kamsiloli da aka zaɓa bisa tsarin doka. Haka kuma duk da ikirarin da shugabannin ƙananan hukumomi da aka zaɓa a ƙarshen makon da ya gabata kuma aka rantsar da su a jiya Lahadi ƙarƙashin gwamnatin PDP a jihar, ba su kai ga ofisoshin ƙananan hukumomin kamar yadda suka yi ikirari ba.
Wannan kuwa ya biyo bayan umarnin da gwamnan jihar Ademola Adeleke ya bayar da su ƙauracewa ofisoshin a yau biyo bayan rikicin da ya ɓarke, wanda ya sanadin asarar rayuka aƙalla shida tare da jikata wasu da dama. Alhaji Tijjani mazaunin garin Oshogbo ne, babban birnin jihar Osun, ya ce ko ina ka leƙa zaka ga jami'an tsaro jijjirge.
Ina zazzaga dai cikin gari dai ana zaman lafiya. Akwai tsaro ko ina, ba rigima ba komai.
To ka san a ƙarshen makon nan lokacin da aka wani rikicin, ka san ɓangaren PDP da APC dukan sun ikirarin cewa za su koma ofis yau don ci gaba da riƙe shugabancin da kuma kansiloli. Wani hali ake ciki?
Yanzu halin da ake ciki yau, su ciyamomin na wanda kotu ta yanke musu su ne suka je ofis yau. APC suka je ofis yau. Na zaga cikin gari haka na ga su a nan a bakin ofis a ciki hakan nan.
To su kuma na PDP ba su je ba?
Eh, ba su je ba.
Wani dalili suka bayar kenan na rashin zuwan su?
Abin da suka ce wai gona ne ya ce kar su je, ka bai iya son rigima, a zauna lafiya.
Rikicin siyasa dai ya yi kamari a jihar a makon da ya gabata, inda lamarin ya rikide zuwa wani yanayi mai kama da yaƙi. Saboda haka ne wannan malami ya kira da a tabbatar da zaman lafiya a jihar.
Sunana Hassan. Muna cikin ƙoshin lafiya, ba wani hayaniya ba komai wallahi. A muna so su zama samu dai mu zauna lafiya, komai ya tafi daidai, wanda Allah ya ba sai a ci dai addu'a.
A makon da ya gabata jami'an tsaro a ƙasar sun ba da umarni da a ɗaga lokacin gudanar da zaɓen ƙananan hukumomin bisa la'akari da abin da ya faru wanda ya janyo asarar rayuka da dukiya da dama. Sai dai wasu daga cikin mazauna jihar, duk da kawo yanzu akwai kwanciyar hankali, amma kuma suna zaman ɗarɗar. Bincike ya nuna zaɓen da aka gudanar a ranar Asabar ya nuna cewa jam'iyyar APC da takwarorinsu ba su shiga cikin waɗanda aka fafata da su a zaɓen ba. Bisa ikirarin da suka yi cewa wata kotu ta umarci a mayar da shugabannin ƙananan hukumomi da gwamnatin PDP ta kora. Sai dai gwamnatin PDP a jihar na ikirari da wani hukunci na kotun ɗaukar ƙara da ta sahalewa gwamnatin. Gwamna Adeleke na jihar Osun ya zargi magabacinsa Adegboyega Oyetola da ƙoƙarin tada zaune tsaye a jihar wajen dawo da shugabannin ƙananan hukumomi da kansiloli da aka zaɓa ƙarƙashin jam'iyyar APC a zaɓen da aka gudanar a ranar 15 ga watan Oktoba shekara ta 2022 mai cike da cece kuce. Sai dai mai magana da yawun jam'iyyar APC na jihar Osun, Kola Olabisi, ya yi watsi da zarge-zargen, inda ya shawarci gwamna Adeleke da ya garzaya zuwa kotun koli maimakon ya fara ɓatanci kan tsohon gwamna Gboyega Oyetola. Yayin da lamarin ke ci gaba da faruwa, har yanzu ba a san ko menene sakamakon zai kasance ba. Wannan lokaci ne kawai zai nuna.
To a gaida Umar Shehu Elleman. Katafaren kantin sayar da kayayyaki nan a intanet wato Alibaba ya ce zai zuba jarin sama da dala biliyan 50 a fannin fasahar ƙirƙirar basira ta AI da kuma inganta fasahar na'urorin kwamfuta. Hakan dai na zuwa ne yayin da ƙasashen duniya ke rigirgen samun ci gaba a fannin fasaha bayan da China ta ƙaddamar da shafin ƙirƙirar basira ta DeepSeek a watan da ya gabata. Ga fasarar rahoton KT Silver.
Alibaba ya kasance a baya wani jigo a China ta ɓangaren kimiyyar ƙere-ƙere da fatauci. Babban mai fatauci ta kafar intanet da ya yi tasiri wajen gina kanshi, Jack Ma ya kasance attajiri ɗan ƙasar China har zuwa lokacin da hukumomin Beijing suka fita bayan shi. A yanzu ya maido da dubarorin shi na fusa a kere-kere. A makon da ya gabata an gan shi yana gana da shugaban ƙasar China Xi Jinping tare da wasu manyan 'yan kasuwa. Alibaba ya kasance babba a cikin manya wajen samar da farashi har zuwa kashi 60 cikin 100 a wannan shekara. Kamar sauran kamfanoni na fasaha kere-kere, a yanzu yana ganin kamfanin da kuɗi akan ƙirƙirarriyar basira. A ɓangaren saƙonni a shafukan sada zumunta, kamfanin Alibaba na cewa yana son zama babban abokin hulɗa da kamfanoni masu bunƙasa da kuma ke aiki kan ƙirƙirarriyar basira zuwa ga duniyar gaske a matsayin wanda ya tsunduma ka'in da na'in kuma ke da buƙatar ƙarin ƙarfi wajen yin zozayya. Kamfanin na zuba shi jari ba kawai kan abubuwan da yake sarrafawa ba kawai, har ma game da ƙirƙirarriyar basira da kuma kan duk wasu kayayyaki da wasu 'yan China suka soma aiki a kai. Sanarwar ta zaburar da masu zuba jari, musamman ma da lamarin da ya kasance yana bibiyar abubuwan da suka shafi ƙirƙirarriyar basira a China, kamar yadda su DeepSeek ke fasalta nasu ayyukan da ke cewa sun bunƙasa su ta hanya mafi sauƙi da rangwame fiye da sauran abokan gasarsu.
Abdu Halilu kenan da fasarar rahoton KT Silva. To kar manta dai a koda yaushe za a iya ziyartar shafinmu na bbchausa.com, inda a halin yanzu muka wallafa labarai da suka hada da babban labarin shafinmu na kai tsaye da ke cewa NAFDAC ta rufe shagunan magani sama da 11,000 tare kuma da kama mutane 40 a Najeriya. Akwai labarin da ke cewa gwamnan Kano nake so na zama ba shugaban jam'iyyar APC ba, in ji Abbas. Duk waɗannan labaran za a same su a shafinmu na bbchausa.com. To kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci wanda Nabeela Mukhtar Uba ta shirya, sai kuma Fatul Muhammad ya haɗa mana sauti. Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan mu wuni lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.